Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, bai san yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan ka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu tattauna game da rikicin sarautar Kano a karo na biyu. A ɗazu mun tattauna game da dambarwar da aka sha tun daga lokacin da mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya ainihin ayyana Sunusi Lamido Sunusi a matsayin sarkin da aka dawo da shi, wanda hakan ya janyo saɓani tsakanin masarautun guda biyu, inda Alhaji Aminu Ado Bayero ya fice kamar ya sallama ya san abin da zai faru. Daga bisani wani daga cikin masarautu biyar da aka tsige ya kai ƙara, kuma ƙarshe dai aka kotu ta dakatar da wancan yunƙuri, ta ce bai halatta a ci gaba da aiwatar da dukkan wasu bukukuwa na ɗan sarauta ko wasu tsare-tsare ba har sai kotu ta yanke hukunci. Duk bayanai sun riga sun gabata a ɗazu, wanda shi Sunusi Lamido Sunusi, mai girma gwamnan jihar Kano, yana tare da shi, kuma shi ya tsaye da shi, shi ya sani a matsayin gwamnansa a jihar, a matsayin sarkinsa a jihar Kano. Yayin da shi kuma Alhaji Aminu Ado Bayero yana ganin shi aka rantsar tun waccan gwamnatin, yana nan a matsayin sarki, ga kuma umarnin da kotu ta ba da, ga rakiya ta jami'an tsaro waɗanda aka zargi cewa ko mai ba shugaban ƙasa shawara ne ya ƙarfafe shi da hakan, tare da cewa ya fito shi mai ba shugaban ƙasa shawara ya ƙaryata ya musanta wancan zargi da ake masa. Shin akwai hannun gwamnatin tarayya a cikin wannan batu ko a'a gwamnatin tarayya ba ta goyon bayan kowane ɓangare, tana goya kotu baya ne, kasancewar kotu ce ta ba da umarnin a dakatar da waɗannan tsare-tsare har zuwa sanda za ta hukunci, musamman ma kasancewa kotu ce ta gwamnatin tarayya, sai zama sojoji da 'yan sanda da suka zo ba su zo ba sai don hidimta kotu da kiyaye martabarta da umarninta. Wannan shine halin da ake ciki, wanda zuwa yanzu sarakunan guda biyu suna gidan sarauta. Alhaji Aminu Ado Bayero yana gidan sarki na Nasarawa, yayin da Alhaji Sunusi Lamido Sunusi ke babbar fadar masarautar Kano. Kuma a yau ne ya zo ya yi zama na biyu a fadarsa a matsayin wato ko zaɓaɓɓe ko kuma ayyanannen sarki na jihar Kano. Yanzu dai Kano ta yi cirko-cirko, duniya ta yi shiru, ana jira a ji menene zai faru. Har yanzu 'yan Kwankwasiya mabiya Alhaji Abba Kabir Yusuf suna cikin gidan sarauta, suna mamaye da gidan kamar da mabiya ainihin wato ko ɓangaren Alhaji Aminu Ado Bayero suke mamaye da gidan. Zaman me suke har yanzu babu wani zance da ya fito a hukumance daga ɓangaren kotu, saboda me? Kotu ta sa ranar da za ta yi zama domin ci gaba da sauraron shari'a. Wataƙila idan har kotu bata cimma matsaya ba, haka za a ci gaba da wannan zaman da cirko-cirko har zuwa lokacin da kotu ta yanke hukunci ta ce ga wadda ta tabbatar a matsayin sarki. Shin gwamnatin jihar Kano za ta yarda ta amince ta sallama idan aka ayyana ainihin Alhaji Aminu Ado Bayero a matsayin shine sarki, wato kotu bata gamsu da naɗin Sunusi Lamido Sunusi ba? Idan kuma kotu ta tabbatarwa da Sunusi Lamido Sunusi, menene zai faru daga ɓangaren Alhaji Aminu Ado Bayero? Duka waɗannan abubuwa ne da ake hasashe, kowa ya san abin da ka iya faruwa. Abin da zato ya fi ƙarfi, hankali ya fi karkata, matuƙar ba a ba Sunusi Lamido Sunusi ba, akwai yiwuwar barazana ta ɓarke, fitina ta ɓarke. Fitina an fa zargin fitina za ta faru idan ba a ba Sunusi Lamido Sunusi ba, sama da idan aka ce Aminu Ado Bayero kotu ba ta tabbatar masa ba, duba da kasancewa gwamna ne tsige shi. Abin da ya sa na ce haka ko shine saboda ɓangaren Sunusi Lamido Sunusi su suke da gwamnati, suke da gwamnati. Ɓangaren Alhaji Aminu Ado Bayero ba su ke da gwamnatin Kano ba. To duka dai ko menene, muna fatan Allah subhanahu wataala ya yi zaɓi na alkhairi ga al'ummar jihar Kano da su kansu waɗannan sarakuna, domin sarauta musiba ce, abu ne da Allah subhanahu wataala zai tutse mutum ya tambaye shi ranar alkiyama, amma dai akan ta ake ta wannan tambarwa, ake ta wannan kai komo. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, abu mafi muhimmanci wanda za mu tattauna akai game da wannan dambarwa a yanzu shine wani hoto da na gani wanda ake yawo da shi ga ainihin Alhaji Sunusi Lamido Sunusi nan, wanda shine gwamnati ta ayyana a matsayin sarki a yanzu, yana sallah inda aka gan shi yayi ruku'i ga kuma mamu, ta yadda za ka ga gadon bayansa bai je ƙasa sosai ba. Mutane na tambaya mai hukuncin wannan ruku'in a sallah. Na ga rashin adalci ƙarara ga waɗanda suka fito da wannan hoto, shi yasa nake so in yi magana a kansa. Sai rubutu na biyu wanda na ga an yi sharing a wani shafi, ba zan sa sunan shafin ba, yana ɗaya daga cikin masharantan shafuffuka waɗanda suke yaɗa sharri, suke ƙoƙarin su haddasa fitina tsakanin Hausawa da Fulani. Sun ce sun ɗauko rubutun Aliyu Ɗahiru Aliyu, wani shahararren ɗan social media, wanda ya ce shi ma ya gani a rubutun Jafar Jafar da yaren Turanci, cewa Jafar ya rubuta kamar haka, cewa ni kuma na fassara da Hausa, yake cewa ku daina cewa sarkin Kano na 15 ko na 16, sarautar Kano ba ta Fulani ba, da Fulani ta fara ba, an yi sarakuna sama da guda 40 kafin ɗan Fodiyo ya ƙwace mulki su fara. Gidan sarki ma baki ɗayansa a shiga suka yi, amma ya girme su, dan Sarki Muhammadu Rumfa ne ya gina shi. Musulunci ko na Kano ne tun zamanin Sarki Aliyu Yaji, kusan shekaru 400 kafin a haifi Shehu Usman Dan Fodiyo. Wannan shine rubutun da aka rubuta. Ba shakka waɗannan hotuna guda biyu, ko mu ce Wannan rubutu da wancan hoto suna da matuƙar muhimmanci mai tsokaci a kansu. Amma game da hoto, hakika ina ganin wannan hoto an yi rashin adalci wajen ɗaukar hoton ne. Domin duk wanda ya duba yadda hoton yake zai fahimci cewa wato Sunusi Lamido Sunusi a matsayinsa na limami shine farkon wanda zai fara ɗagowa, haka suna ta tanada. Inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi, an sanya limami ne dan ayi koyi da shi. Liman
To da wannan ne nake ganin cewa wanda ya ɗauki wannan hoton ya ɗauka ne a daidai lokacin da shi Sunusi yake ɗagowa daga ruku'i. Za mu ga mamun ba su ɗago ba, wanda hakan ke nuna cewa ya ɗago ne gabanin ya ce Allahu Akbar, shi kuma mai hoton ya ɗauki wannan hoton. Sannan za mu iya ƙara yin wani uzurin a matsayinsa na wanda yake da ilimin addini daidai nashi har yake karantarwa kuma yake huɗuba, ba za a ce ya bai san hukuncin yin ruku'i daidai ba. A ƙaddara haka yi ruku'in, sai mu ƙaddara wataƙila ko larura ce ta ciwon baya. Musamman ba a taɓa ganin wani hoto nashi ya ruku'i a irin wannan siga ɗin ba sai a yanzu, wanda haka ke tabbatar da cewa ba ɗabi'arsa ba ce, ko dai datsan masa gaɓar da yake ƙoƙarin ɗagowa aka yi aka yaɗa a nufin haka yake ruku'i, ko kuma a'a ya yi ruku'in a haka bisa wata larura ta ciwon baya a matsayinsa na ɗan adam ajizi. Ta kowace fuska ɗaukar wannan hoton da yaɗa shi a matsayin hujja kuskure ne, bai dace ba. Amma game da maganar da aka saka hoto da rubutun Jafar Jafar cewa ainihin a daina cewa sarki na goma sha kaza sha kaza, masarauta an samu sarakuna sama da guda 40 kafin wato dauloli na Fulani, cewa Muhammadu Rumfa shi ya fara gina gidan sarkin Kano, akwai sarki Aliyu Yaji tun lokacinsa akwai musulunci. Na'am, akwai musulunci a lokacin kamar yadda tarihin Hausawa ya nuna, kuma kusan yana cikin sarakuna waɗanda suka karɓi addinin musulunci. Shi sarki Aliyu Yaji ɗin yana cikin jerin waɗannan sarakuna. To sai dai abin da za mu faɗi shine, ga dukkan wanda ya san tarihin musulunci ba zai kasa fahimtar cewa wannan daular ta Ɗan Fodiyo ita ce ta kafa sarautar Kano. Wannan daular ta Fulani da ake cewa da ake faɗi ba zai jahilci cewa in dai ka san tarihin addinin musulunci cewa waɗannan su ne suka kafa sarauta a matsayin sarauta. Duk sauran kamar sarauta ce ta ƙauye irin wacce ta fi kama da irin sarauta ta irin me ake cewa irin su dagatai na ƙauye, ta fi kama da wannan. Ba wata sarauta ba ce tabbatacciya saboda ba wayewa irin ta sarakuna na duniya a wannan lokacin, wanda addinin musulunci shi zo da tsarin sarautar ta danna wato dukkan wata sarauta a duniya. Za mu ga cewa Laraba suna da tsarin sarautar su a wannan lokacin, kuma da addinin musulunci ya zo, tasirin kasancewar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da addinin musulunci, sai wannan ya taimaka wajen kafawa Laraba wata ɗaukaka wacce ta ba su sarauta da duk duniya ake tsoron su ake shakka su, wanda a tarihin Larabawa ba a taɓa samun wannan ba. Idan muka ƙara waiwaya za mu ga cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo ya kira su zuwa ga addinin musulunci, kusan ya kira su zuwa ga wani abu da su da kansu sun san wani ɓangare na abin. Ina nufin suna ikirarin suna kan addinin Annabi Ibrahim ne, wanda wannan addinin Annabi Ibrahim din shine musulunci ai. Shine dai hakikanin musulunci. To amma ba daidai suke ba, suna shirka, suna abubuwa na son zuciya, suna har hajji suke, suna zakka, suna dawafi, sai dai tsarara suke dawafin, suna shirka. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ne sannan aka fara yin addini da gaske, wanda ya bi musulunci ya tsira, wanda bai bi musulunci ba hujja ta tsaya kansa, ya zama kafiri, ko da na jingina kansa da addinin Annabi Ibrahim, matuƙar yana bautar gumaka kamar da suka dora kansu. To idan muka dawo za mu ga cewa, ko kuma kafin mu daɗin, za mu ga cewa tun daga lokacin da musulunci ya zo aka samu shugabanci na manzon Allah, aka samu khalifofin musulunci, har abin ya tafi ya tafi ya tafi, aka samu daular Banu Abbas, Banu Umayya, aka ta tafiya daular Uthmaniyya da daula ta Andalus da sauransu, har ta kai ga abin ya fafatsa mu nan Afirka muka samu daular Uthman dan Fodiyo, aka samu rubushinta. Abin da nake so in kai gare shi shine wayewar musulunci shine kafa wannan sarauta. To idan muka dawo Najeriya za mu ga waɗancan sarakuna gabanin zuwan dan Fodiyo, duk da suna ikirarin addini, al'umma suna ikirarin su musulmai ne, amma kuma suna bautar aljanu, suna bautar tsimbirbira, suna yin imani da bokaye, suna ɗaura guraye da layu na shirka waɗanda suke cike da bautar wani Allah. Wasu su ma sallah ma ba sa yi, wasu su ma maguzawa ne, amma zaka ji sunayen su duk sunaye ne irin na musulmai. Wani su kuma zai iya cewa shi addinin sa musulunci, zai iya faɗin haka, amma bai ma san menene musuluncin ba. To kaga addini ne da bai kankama ba, sai da zuwan dan Fodiyo ne sannan aka shi. Me yasa ma aka kira dan Fodiyo da mujaddidi? Ai dalilin kenan. Ba a cewa na mujaddid. Me ake nufi da mujaddid? Wanda ya sabunta abu, daga tajdidi ne, sabuntawa. Kaga da ba addini ai da ba a ce masa mujaddidi ba, sai a ce masa muassisi. To amma tunda aka ce mujaddid, dama akwai waɗanda suke kiraran addinin suke, amma kuma ba daidai suke ba. Sai zo ya tajdidi, ya jaddada musu addini, ya nuna musu yanda yake daidai. To kasancewar dan Fodiyo shi zo da wayewa irin ta musulunci, Saboda shi abocin ilimi ne kuma ya zo da addinin da gaske, babu jahilci da wauta a ciki, sai ya zama na cewa daular ta yi ƙarfi, ta zo da wata wayewa ta irin tsarin sarauta ta gaske, irin wacce aka kwaikwayo daga dauloli na Larabawa, wacce ita ce dai sarauta da irin ta musulunci wacce aka samu a ƙasashen musulmai. To hakan ce ta sa babu makawa dole in ana so a ba da tarihin sarautar Kano ko ma wace sarauta ce, sai an jingina abin da ya faru asali daga sarauta ta farko daga zamanin Ɗan Fodiyo. Ba a buƙatar dole sai an kawo wancan ɓangaren cewa an yi wasu sarakuna kaza kaza kaza, saboda sarakuna ne na kamar ya babu, ba sarauta ba ce mai sunan sarauta, ya fi kama da shugabanci irin na ƙabilu, ya fi kama da irin shugabancin waccan ƙabilar da shugabanci na wani tsibiri haka dan wani yanki. Ba wata wayewa ta sarakuna cikakkiya isasshiya, babu ita a wannan lokacin, sai da Ɗan Fodiyo ya zo sana kafa cikakkiyar masarauta. To bisa wannan ne a shirin da muka yi ɗazu muka yi wancan rabo, muka ce a ainihin wato ko akwai lissafin da ya cewa sarki na 50 da kaza an kwatanta daga gaba ɗaya tarihin sarakunan, ko a ce sarki na 10 kaza, a ce Ado Bayero shine na 13 misali, duba da kasancewar shine daga cikin sarakunan daular Dan Fodiyo. Maganar Jafar Jafar ai watsi da wannan, wannan son zuciya ne zai sa a ce ai watsi da shi. Ma matsayin ka na musulmi da kishin addini, ka san cewa waɗancan tarihin su cewa sunan raba addinin gaba ɗaya a cikin tarihinsa ba za ka ji magana addini ba, kawai magana maguzanci, magana gargajiya ake yi. A tarihin sarautar Dan Fodiyo ne ake maganar addini, duk sauran haka zaka dinga jin labari tsohon abu ne gashi nan kafin ma musuluncin ya zamanto an jaddada shi a wancan lokaci, wanda wannan musuluncin ba musuluncin da zai kai mutum aljanna ba ne, musulunci ne na jahilci. Suna kiran kansu musulmi amma suna imani da bokaye da tsafe-tsafe, suna bauta aljanu, suna abin da suka dama, ba sallah ba azumi. Kaga ko ba zai yiwu ka ce ainihin wato ko a daina a ɗauko lissafi dole sai an ɗauko daga wancan ba. Kamar da a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba za ka fara lissafin khalifofi na musulunci da aka samu, wanda daular sarautar musulunci ta faru da kan misali shugabanci na khulafa rashidun, bayan sun tafi aka samu sarki na farko, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khilafati 30 sana ko khilafatun kama auka ba qala rasul, khalifanci na shekaru 30 ne. Daga nan manzon Allah ya ce thumma yakunu mulkun wa rahma, sannan daga nan sai a samu mulki da rahama, shine shugabanci na sayyidina Muawiya bin Abi Sufyan. Daga nan sai kuma mulki da jabberanci na Yazidu kenan. Haka dai haka dai Annabi da ya ishara. Daga nan za a ta samun sarakuna suna biyo baya. To kaga kenan ba za ka dinga lissafi ka ce ai khalifofi sun faru tun daga can sarakunan jahiliya da aka yi lokacin can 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 iya da hakanni tun zamanin sa Amr bin Luhai, ka taho ka taho kai ta lissafin sarakuna da aka yi irin su Imru'ul Qais da ake cewa sarki ne a yankin sa misali, duk da yake wace aka yi mulki Maka ba, ko ka taho har da lissafin ka dinga lissafi sarakunan Maka na can kabilar Jurhum da aka yi Jarahuma al'ula, Jarahuma athaniya, da irin su wannan wanda al da aka faɗi, duk suna na littattafan tarihi. Ba za ka ɗauko waɗannan sarakunan ka riƙa lissafi da su ba ka ce dole sai an lissafa da su, saboda ba su kafa sarauta mai ma'anar sarauta ba wacce ta zo da wayewa a matsayinta na sarauta, saboda ba wayewa addini a cikin mulkin su. Daga kan khalifanci na manzon Allah, na sabon manzon Allah ne aka gama khalifanci aka faro sarauta daga zamanin sayyidina Muawiyatu ibn Abi Sufyan. To haka nan ma kamar da can ba za ka yi wancan lissafi ba, ba za ka ce dole sai an yi wancan ba. Shi kansa wancan lissafi da ake sarki na 50 da kaza da ake haɗawa a littafi kawai ana faɗa ne. Su suna da masaniya akwai ta dasisa a ƙasa ta sai an haddasa fitinar ƙabilanci. In ban da haka waɗancan sarakunan ba masu tasiri ba ne. Sarauta ta gaske ta fara ne daga daular Ɗan Fodiyo. Da haka hakan ce ta sa ake lissafin sarki na kaza, na 10, na 11, na 12, domin su ne sarakuna ‘yantattu waɗanda suka tsotso sarauta daga tsatso mai kyau lafiyayye, suke da tarihi mai kyau wanda duniya ma har take yabawa da su, ake labarin su, kai hatta ƙasashen Turawan sun yadda da irin wannan sarauta da a tarihin wayancan ba za ka ji ma suna da wata alaƙa da wata wayewa ko duniya ta san da su ba. To wannan shine takaitaccen abin da zan faɗi game da wannan. A ƙarshe ina so in ja hankali, lallai ai taka tsantsan da wayancan mutane masu taso da maganar kabilanci, dole sai sun raba tsakanin kabilar Hausa Fulani dan su haddasa fitina. Suna nan suna gani mantar wannan rikicin sarautar, suna so su haddasa fitina. Allah ka tsare mu daga sharrin masu sharri.
To shin yaya masana ke nazari akan yawan sauye-sauye ga masarautun na Kano, kuma wani tasiri hakan zai yi ga masarautun da kuma ci gaban al'ummar jihar Kano? Wannan shine batun da za mu tattauna a cikin shirin, kuma muna tare da baƙi da muka gayyato da suka da Honorable Lawal Hussaini Cediyar 'yan gurasa, ɗan majalisar dokokin jihar Kano kuma shugaban masu rinjaye a majalisar dokokin. Kana da Farfesa Tijjani Muhammad Naniya, masanin tarihi kuma mai shiri kan al'amuran yau da kullum a Najeriya. Da kuma Farfesa Mamman Lawal Yusuf Hari San, babban lauya a tarayyar Najeriya Kuma malami a sashen nazarin shari'a a Jami'ar Bayero da ke Kano. Kana da Farfesa Kamil Sani Fagge, masanin kimiyyar siyasa kuma malami a Jami'ar Bayero da ke Kano. To dai zan fara da Honorable Lawal Hussaini Cediyar 'Yan Gurasa. Kai ne shugaban masu rinjaye a majalisar dokokin jihar Kano, kuma kai ne ka gabatar da wannan kuduri na doka na masarautar Kano da aka yi wa gyara kuma ta rushe masarautar ta baya. Shin kamar menene ya ɗauki hankalinku kai wannan ɗaukar wannan mataki?
To, magana ta gaskiya, abin da ya ɗauki hankalinmu bai wuce ruguza tarihi na al'ummar jihar Kano wanda suka gada kaka da kakanni ba. A fahimtar da muka yi a nazarce-nazarcenmu, wannan masarauta ta jihar Kano masarauta ce wadda take da tarihi aƙalla shekara 999 kafin ma jihadin Shehu Usman bin Fodio. Katsam a wani yanayi na babu gaira babu ɗan dalili, sai gwamnatin da ta gabata ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta yi wata doka da ta soke wannan, ta ƙirƙiri sababbin masarautu guda biyar. Yin wannan a wajenmu ya rubuta tarihi kuma ya rarraba kan al'ummar jihar Kano. Wannan shi ne dalilin da muke ganin abu mafi kyau mafi a'ala shi ne a dawo da martaba da daraja da kwarjinin sarauta a jihar Kano kamar yadda yake a baya. Wannan shi ne makasudinmu. Mun tabbatar yau a jihar Kano mun dawo da sarki guda ɗaya kamar yadda yake a wannan dogon tarihi.
Honorable, kai magana cewa dokar da aka yi can baya ta rarraba kan al'ummar jihar Kano. A wannan mataki da kuka ɗauka, shin kun nemi jin ra'ayin jama'a kuma an sami mafi rinjayen jama'a sun amince da hakan?
Ai mu wakilan mutane ne. Mu wakilan mutane ne, mu ne muke sanin koke-kokensu, ra'ayinsu muna ji. Ba mu da lokaci.
Amma duk da wakilci, kamar wannan jama'a za su ce suna da su ma suna da haƙƙi domin a saurare su a ji ba a san su.
Haƙƙi bana, ai tun da in aka zaɓe ku kuna da haƙƙi akan abin da ya shafi rayuwar mutane wanda kuka san shi yake musu ciwo. Wannan al'amari inda zai nuna maka goyon bayan mutane da amincewarsu shine tun da aka yi wannan abun daga sanda na kira dokar ta dawo kwana 4 a jihar Kano, ko ɗan sanda babu akan titi. Wannan ya nuna maka shine abin da mutane suke buƙata aka yi musu, kuma shine demokradiyya.
To amma ana zargin cewa akwai siyasa cikin lamarin.
To idan ma akwai siyasa, mu muka fara? Ai wanda ya fara wannan ma bidi'a ce, to gwamnatin Ganduje ce da Abdullahi Umar Ganduje, dan shi ya ruguza tarihi ya rarraba kan al'umma. Kano da take haɗaɗɗiya ya mayar da ita wata into smaller unit, wani gutsira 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 haka. Al'ummar jihar Kano guda ɗaya ya rarraba ta, ya ringa haɗa mutane da ba su da tarihi ko dangantakar juna. Kamar misali, ka ɗauki wai mutumin Gezawa, ƙaramar hukumar Gezawa, ka ce wai yana ƙarƙashin sarkin Gaya. A tarihi babu abin da ya haɗa mutumin Gezawa da Gaya ya zama basarakensa. Ko ka ɗau mutumin Madobi ka ce wai ya je ya zama talakan sarkin Ƙaraye, ba abin da ya taɓa haɗa su. To irin wannan shine raba kan mutane, kuma ya saba wa ka'ida. Mu a fahimtar mu, al'ummar jihar Kano suna son ma ƙarƙashin sarauta mai martaba, mai kwarjini, mai daraja. Sarautar Sokoto da Gwandu tun wannan lokaci babu wani wanda ya taɓa zuwa mai mulki ya raba kansu. Wannan ba za mu bari mu ma a raba kan mutanen jihar Kano ba. Muna fatan kuma wannan zai zama darasi ga duk wani wanda yake tunanin idan ya zo zai aikata irin wannan, ya san cewa in ma ya yi ba za ta ɗore ba.
Tuma da muna godiya Honorable Lawal Hussein Cediyar 'Yan Gurasa, shugaban masu rinjaye a majalisar dokokin jihar Kano. Yanzu bari je wajen Professor Tijjani Muhammad Naniya. Professor, ka rubuta littattafai da mukaloli akan masarautar Kano da tsarin sarauta. Menene martaninka kan wannan rushe masarautu da aka yi da kuma sake dawo da Sarki Muhammadu Sanusi na biyu akan sarauta? Shin kai mamakin wannan mataki?
Ni ban yi mamaki ba, domin duk abin da aka ɗora shi bisa tubalin toka, to kai ka san ba ginin za ka ɗora a kan sai zauna.
To amma menene aibu a tsarin da aka yi a baya wanda majalisa ta rushe?
Aibun shi ne an raba wannan dangantakar, kuma su mutanen da suke wajen sai dai a rinjaye su amma ba sa su.
To amma bayanai na nuna cewa jama'a sun gamsu da wannan tsari kuma suna ganin ana samun ci gaba, domin ko ba komai an samu haɓakar al'adu da haɗa kan al'umma da kuma ci gaba a masarautar.
Ya zo a samu haɓakar al'adu ta wata irin hanya, mai ta wata irin haɗin kan al'umma? Yadda fa duniya fa take tafiya, duniya ce wanda take haɗewa ba take rarrabawa. Haɗewa ake yi, domin yanzu shi ne kurin hanyar da ake samun ci gaba.
Saboda kana ganin ba kuma baya aka samu ba rushe waccar masarautar da aka da kuma sake dawo da Sarki Sunusi.
Eh, ba kuma baya aka samu ba. A gaskiya ma ci gaba za a samu da kuma haɗa kan jama'a.
Haka. To za mu sake dawo gare ka, Profesa Tijjani Naniya. Bari an je wajen Profesa Kamilu Sani Fagge. Ɗazu muna magana dangane da shigar siyasa cikin wannan al'amari kamar da wasu jama'a suke zargi. Shin a wannan dambarwa ko rikicin siyasa akwai siyasar ma tukunna a ciki? Idan kuma akwai, yaya girman tasirin siyasar ke a cikin lamarin?
Na'am, ko shakka babu akwai siyasa a cikin al'amarin. A siyasar Kano a baya, Kano an santa da cewa ita ce kusan za a ce ruhin siyasar arewacin Najeriya. Kusan duk inda Kano ta kaɗa za ka ga nan guguwar siyasa arewa da mata Najeriya takan kaɗa. To amma tun kaman shekaru da 12 ko nawa a nan Kano, sai siyasar ta zamanto kawai ta wasu mutum biyu ce, gaba tsakaninsu sai ya danne ya shake neman ya shafe ita kanta tasirin da Kano take da shi. Wannan kwan gaba kwan baya da ta gani muke gani a yanzu ba wani abu ba ne, gyauran waccan siyasar ce, abokan juna a da da kuma yanzu suka zamanto abokan hamayyar juna, ba sa ga maciji da juna. Ai ko da ainihin ɗaukan mataki doka ta 2019, ai wannan siyasar gaba ce ta sa aka yi wancan, kuma yanzu siyasar gaba ce ta kawo aka sake komawa a irin wannan. Don haka kaga siyasa ta shiga al'amarin, wanda a ainihi gaskiyar magana shine masarauta kamar ta Kano abu ne wanda jama'a suke ganin martabarsa, suke ganin kimarsa, domin su sarakuna ta su ne wato jagorori na batun riƙon al'ada da addini da zamantakewar jama'a. Amma yanzu shigar wannan kaga ya rarraba kai, kowanne zai duba ne daga ƙarshe ya ringa kawo hujjarsa. Su da suka rusa su ce sun rusa saboda tarihi, su wanda suka dawo kuma su ce sun dawo da ita saboda tarihi. Don haka gaskiyar magana shine siyasar wannan gaba ɗin ita ce ake gani a haka, kuma wacce tasirinta zai daɗe muddin ba zama aka yi aka tsora kanan akan alƙiblar da aka santa na siyasa ba. In dai za a bata wannan gida da gida suna ta rigingimu, to haka za mu ta gani.
To muna godiya, Profesa Kamilu Sani Fagge, za mu sake dawa gare ka. Wannan magana dai ko kuma ce wannan dambarwa ta kai ga zuwa kotu, inda sarkin dawaki mai tuta Aminu Babba Dan Agundi ya shigar da kara gaban babbar kotun tarayya, wadda kuma ta bada umarnin cewa a dakata. Dangane da wannan batu na shari'a, na tuntuɓi Profesa Mamman Lawal Isufari San, kuma babban lauya a Najeriya.
To wato bisa ƙa'ida abubuwan da suka shafi jiha kuma suka shafi masarautu, wato hurumi ne na kotun babbar kotun jiha da take nan Kano, ba hurumi ne na kotun tarayya ba da take nan Kano. Amma abin da ya kai maganar wato wannan kotun tarayya da take Kano shine irin waɗanda aka saka a cikin ƙarar. Shi Aminu Babba Dan Agundi shine ya yi ƙara shi ɗaya tilo. Da ya tashi yin ƙara ya saka gwamnan jihar Kano, ya saka gwamnatin jihar Kano, ya saka Attorney General wato kwamishina na shari'a na jihar Kano, ya saka kuma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, ya saka Inspector General na 'yan sanda na Najeriya baki ɗaya, ya saka kuma shugaban Civil Defense na Najeriya baki ɗaya, ya saka kuma shugaban 'yan sanda na ɓoye wato DSS. To duk lokacin da ya zamanto waɗanda za ka yi ƙara akwai hukumomi waɗanda yake hukumomi ne ba na jiha ba, hukumomi ne na gwamnatin tarayya. To ƙaramar kotu ta babbar kotu ta jiha ba ta da hurumi a kansu, sai dai babbar kotu ta tarayya. Dalilin da ya sa kenan aka je gaban wannan kotun tarayya. Amma in ba dan an saka waɗannan a matsayin waɗanda aka yi ƙara ba, to lallai da babu dalilin da zai sa a je babbar kotu ta tarayya, sai dai a zo babbar kotu ta jiha ta yi wannan aiki.
To yanzu akwai wajibci kenan akan jiha da ta biyayya ga wannan umarni na kotun tarayya?
Eh, lallai a matsayinmu na lauyoyi abin da ake karantar da mu shine duk lokacin da kotu ta yi hukunci, to ya zama wajibi waɗanda aka yi hukunci a kansu su bi wannan umarni da wannan hukuncin ya yi. Idan mutum yana da ja ne akan wannan, to yana da dama da zai je gaban wannan kotun ya nuna jansa cewa yana ja, bai yarda da abin da kotu ta yi ba. Ko kuma in abin ɗaukaka ƙara ne, ya ɗaukaka ƙara zuwa kotu ta gaba ya nuna cewa bai yarda da abin da wannan kotun ta yi ba. Amma har kafin a samu wata kotu, ko ita wannan kotun da ta yi hukuncin ko kuma wata kotu ta sama da ita, har kamun a samu su jingine abin da aka yi na ba da umarni, to ya zama wajibi a yi biyayya ga umarnin da kotu ta yi. Abin da tsarinmu na mulki da tsarin dokokin Najeriya suka ba da kenan. Kai a raɗin kanka da aka ce ka yi kaza, baka da dama ka ce ai wannan hukuncin bai yi daidai ba, ya saba ka'ida, ba zan bi umarni ba. A'a, baka da iko, sai dai ka koma gaban kotun in tana da hurumi ka yi mata bayani, wannan mai shari'a, abin da kai ba daidai ba ne, ka warware shi. In ya warware shi shikenan. In kuma ba haka ba, sai ka ɗaukaka ƙara ka je kotu ta gaba. Akwai kotuna da ake da su na sama da za ka iya zuwa ɗaukaka ƙara ka nuna cewa wannan kotu ta yi kuskure da ta ba da umarni kaza, a jingine wannan umarnin. Matuƙar ba a jingine umarnin ba, dole ne a yi biyayya gare shi.
Farfesa Mamman Lawal Isufari San, kuma babban lauya a Najeriya. Idan zan koma wajen Honorable Lawal Hussaini Cedar 'yan gurasa, shugaban masu rinjaye na majalisar dokoki, shin za ku yi biyayya ga wannan umarni na kotu da ta ce a dakata?
To ai mu har yanzu a zancen da nake gaya maka, mu a matsayin majalisa babu wata kotu da take da hurumin hana majalisa yin doka. Abinda kotu kawai take da iko ko mai neman magana sai dai ya bi procedure, hanyar da aka bi aka yi doka za su iya ƙara. Amma sai dai ko in mun gama ƙara yin doka sannan ka tafi kotu ka nemi cewar ko wannan doka da aka yi ta saba ka'ida. To har muka yi wannan doka muka ƙare, muka kai wa gwamna ya sa hannu, mu dai babu wata kotu da ta ba mu oda. Kuma muka kai wa gwamna, gwamna a matsayin ikon da dokar ƙasa ta bashi ya yi assenting, wato ya sa mata hannu ta zama doka. Har a jiya da ya sa mata hannu ta zama doka, ba mu da wani zancen court order. Muka dawo da wannan muka gyara.
Ka ce ba ku samu idan a yanzu idan kuka samu odar daga kotu, za ku yi biyayya ga wannan umarnin kotun?
Ai ba a yin fargajaji da kafin mu yi ne shine kake da iko, amma na riga na yanzu in kotu ta dawo zuwa za mu ce mun fasa Umar hukuncin da muka yi wanda doka ta ba mu iko, ko shi gwamna ya janye sa hannun da yi a kai. Da kafin mu yi ne tsarin mulki ya ba mu ikon mu yi doka, mun yi doka. Tsarin mulki ya ba ikon executive gwamna dama ya assenting ko ya ki assenting, to yayi ya sa hannu. To in an kawo ta oda bayan wannan sai mu dawo don mu warware wannan. Ai sai dai su kai mu kara yanzu, su kai hukuncin da muka yi kara kotu, shikenan sai a zo a yi shari'a cewar mun ba mu yi daidai ba, to wannan ko a ta dambarwa. In kotu ta samu ba daidai muka yi ba, to procedure da aka bi kenan suke da ikon su shi. Amma ba yanzu mun riga mun yi, an sa hannu ya zama doka, mai ikon sa hannu ya har yayi amfani da ikonsa ya yi aikinsa, kuma a ce mu dawo. Ai ko ita ma oda ba ta yi mu dawo, a dakata ta ce, to kuma bata kawo mana sanda ake yi ba sai bayan an yi an kare. To kaga wannan fargar jaji ce. Lokacin da suka yi wannan sarakuna guda biyar yau ɗin nan nan da shi a rubuce, shi Gwamna Ganduje kotu ce karara ta ce da shi kada ya yi. He went ahead, ya je ya ci gaba ya aiwatar, ya naɗa wayannan sarakuna wanda suka ruguza tarihin mutanen Kano, ya yi kayan sai saboda yana da ikon kujerar gwamna. To yau kuma saboda shi wanzami baya son jarfa, kuma an zo an musu akan ka'ida akan doka, kuma wasu suka tafi kotu. Domin ba mu gane wannan dalili ba, kuma ba mu san wannan kara ba, bata zo gare mu ba. To kuma kawai zai mu tsaya mu ringa yi amfani da jita-jita.
Muna godiya, Honorable, za mu sake dawa gare ka. Bari an je wajen Ibrahim Soja Kantin Kwari, ɗan jam'iyyar APC kuma mai adawa da matakin rushe masarautu da sake dawo da Sarki Muhammadu Sanusi na biyu. Malam Ibrahim, kaji abin da Honorable ya ce, wanzami ba a son jarfa. Mataki ne wanda kuka yi a baya, kuma yanzu an yi wannan kuma ana korafi. Me za ka ce dangane da haka?
Wato abin da ne mamaki a kan shine wanda al'ummar jihar Kano gaba ɗaya suna kallon 'yan majalisar jihar Kano gaba ɗaya 'yan anshin shata ne.
Hada 'yan jam'iyyar ku.
Zai yi kama da mutum.
Hada 'yan jam'iyyar ku ta APC.
Ina ai su 'yan jam'iyyar mu ba su kai rinjayen 'yan jam'iyyar mai mulki a jihar Kano ba.
Amma jama'u kai kace duk 'yan majalisa.
'Yan majalisu na jam'iyyar NNPP ai su suka yi ƙudurin.
Da ma wannan kusan za a ce zargi kake, saboda baka da tabbas akai haka.
In a tafi a matsayin zargin, ka san shi zargi ai yakan zama tabbas, yakan kin zama kuma tabbas. Yanzu abin da al'ummar jihar Kano ba suke kallon 'yan majalisun nan, tun da aka ƙirƙiri Kano ba a taɓa yin wasu 'yan majalisu waɗanda ake kallon kamar an yi amfani da su wajen yin aiwatar da doka mai san rai da san zuciya ba.
Idan zan tambaye ka, ka yadda da nagarta da ingancin Sarki Muhammadu Sanusi?
Babu abin da zan gamsu da shi, babu nagarta da zan kalla illa san rai da san zuciya. Wannan doka da aka yi, al'ummar Kano yanzu a abin da suke kallon wannan gwamnatin, barin gaya maka ma kada ma mu yaudari kanmu, mu 'yan jam'iyyar adawa ne, an yi abu akan tsari, an yi abu akan doka, an yi abu akan tsari. Shi tsohon gwamna idan ka ɗauko ka kalli abin da fuska biyu. Fuska ta farko, shi tsohon sarki ko yanzu sabon sarki da aka ce yanzu an dawo da shi, wanda kaga yanzu tunda kotu ta riga ta shiga abin, kotu tana hurumi, ka gani zan ɗauki Alhaji Aminu Ado Bayero da shi ne sarki har yanzu, tunda kotu ta ce kowane ɓangare ya tsaya. Har yanzu nan da nake ma wannan maganar, Dr. Ado Alhaji Aminu Ado Bayero da shi ne na sani sarkin Kano, kuma shi zan yi biyayya a gare shi.
Za mu sake dawa gare ka yanzu, bari an koma wajen Professor Tijjani Muhammad Naniya. Professor, hasashen da wasu ke yi shine cewa wannan yanayi da aka shiga kusan zai ba da dama ne ga dukkan jam'iyyar da ta zo ta yi gyaran doka, ta sauke sarki, ta naɗa nata. Ba ka ganin irin wannan kamar zai zubar da kima da martabar sarauta a jihar Kano?
Wannan maganar ka haka ne, amma in za a iya tunawa har a gidan rediyon ku alif shekara ta 2019 na faɗa. Sanda gani shi Gwamna Ganduje zai wannan abu a rediyo daban-daban an zo, ba ni na kai kaina ba, gayyata ta aka yi, na faɗa na ce mai girma gwamna kakkai haka, za ka yi kuskure idan ka yi amfani da ƙarfin iko na mulki kai abin da yake ba daidai ba. Kuma wani in ya zo shi kuma ba zai amfani, shi ma gwamna ne, shi ba zai amfani da ƙarfin iko na mulki ya ce zai gyara wannan abun ba. Kamar yadda na faɗa a wani gidan rediyo, yau gashi ban mutu ba, gashi Allah ya tabbatar da wannan. Ni na san abin da aka yi ba bisa ka'ida ba ne, bai bi tarihin Kano ba.
Tuma da muna godiya Professor Tijjani Muhammad Naniya. Professor Kamil Sani Fagge, dukan dai abin da ake yi jama'a ake wa da kuma ci gaban al'umma. Shin jama'a na da haƙƙi ko kuma jama'a ne abin dubawa, ko kuwa halin da ake ciki misali kamar na siyasa da kuma al'adu da dai sauransu? Me ya kamata a yi la'akari da shi?
Na kamata a dura da jama'a, domin ita kanta demokradiyya ana yin ta ne domin jama'a da kuma sunan jama'a. Kamar yadda shi honorable ya faɗa, su wakilai ne. A matsayin wakilai kuwa da ita kanta gwamnati kamata ta yi abin da jama'a suke so, abin da jama'a ba sa so kuma gwamnati bai kamata ta yi su ba. To amma wani abu shine 'yan mu a yanzu kusan na sha faɗa cewa sun fi soja ma yin sojanci. Shi kuma soja na Najeriya ya fi ma 'yan siyasan mu iya siyasa. Domin inda lokacin sojan ne ba za a yi irin abubuwan da muke gani a yi wannan gaba a yi baya ba saboda rigima tsakanin wasu. Don haka daga ƙarshe dai su kansu 'yan siyasar kamata ya su fahimci wannan al'amari. Sai da zaman lafiya, sai da kuma wakilcin jama'a sannan za a yi. Idan suna ta ƙirƙirar wannan saboda biyan bukatarsu suna rufe ido, wannan ya yi doka ko yaya take mata karan tsaye, wancan ma ya zo ya tasa, to kaga ba za a samu ci gaba ba. Za a kullum za a zama ana da kwalo ne a guri ɗaya ake. Sannan kuma wannan zai maimakon ya haɗa ma kan jama'a zai ƙara rarraba kan jama'a. Sai wata tambaya da kawashi honorable da yake cewa da kai mishi bai faɗi abin nan ba batun idan kotu suka samu za su bi dokar kotu. To ai tsarin demokaradiyya babban tushen shi shine doka da oda. Bai kamata ba a ce su shugabanni su da za su jagorancin wajen nuna bin doka da oda su ce ba za su yi ba. Idan kotu yau ko da sun riga sun yi dokar kuma an sa mata hannu, kotu ita take da huruminta fassara wannan dokar ta yi daidai da tsarin mulkin ƙasa ko ba ta yi ba.
Ko da an sa ta gaba ɗaya, idan kotu ta ce ya karya da tsarin abu, dole a soke dokar. Don haka idan kotu ta ce a tsaya ko ta ba da wani umarni, kamata ya a yi shi, a bi shi, domin su suna da haƙƙi na shugabanni. Na farko dai su ne shugabanni wanda za su wa mutane dokoki, kuma wanda suke son jama'a su bi wannan dokar. Don haka su ya kamata su nuna jagorancin biyayya ga dokar ƙasa. Ko me ake ciki, tun da kotu ta zo ta yi magana, to kamata a bi wannan umarni na kotu ko ina ne ma, har sai an kai ƙarshe an yanke ina shari'a ta kada, inda ta kada ta kuma sai a ƙarshe. Amma ba a samu lago ba a ringa cewa ba a ji ba ko ba a yi wane ne ba. Gaskiya wannan abu ne mai hatsarin gaske idan za a ringa wa doka karan tsaye.
Madalla, muna godiya Profesa Kamilu Sani Fagge. Honorable Lawal Hussaini ce ɗayar 'yan gurasa, shugaban masu rinjaya a Majalisar Dokokin Jihar Kano. Ana cewa majalisa na nazari kan sabuwar doka ta ƙirƙiro sabbin masarautu. Shin menene hikimar yin hakan?
Ba sabbin masarautu za mu kirkiro masu daraja ta ɗaya ba. Akwai inda muke tunanin ya kamata a yi sarki mai daraja ta biyu. Kamar jihar Kano ta da, ai mun yi mun san sanda ake haɗe da Jigawa, ai sarki ne ƙwaya ɗaya tak a Kano, amma akwai sarkin Kazaure a lokacin, akwai sarkin Gumel da sarkin Haɗeja. Sarakuna ne masu daraja ta biyu da suke da wasu hakimai ƙarƙashin su. Idan shagali ya zo na sallah ko karɓar umarni, Kano suke zuwa wajen sarki. So wannan ma shi ne muke ganin gurare musamman inda wannan abun ya shafa aka yi wa sarki mai daraja ta ɗaya ɗin. A'a, watakila a yiwuwar a dawo da guraren sarki mai daraja ta biyu a bashi yanki ko lokal government biyu ko ɗaya i zama mai daraja ta biyu. Wannan kawai shine yin wannan tunani da ake tunanin za mu zo mu tabbatar da yiwuwarsa nan gaba in hali ya yi.
Suwa kuke hasashen za a naɗa waɗannan sarakunan da aka sauke su ne za mai da su sarakuna?
A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala mu gamna katare ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu mubaraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.